Ina masu raba fulotai? An rabe ƙasar, an rabe fulotan Abuja. Wannan ya kamfaci nashi, wannan ya kamfaci nashi, wannan ya kamfaci nashi. Talakawa kuma ko oho. Wanda ya baca a zo a rushe, wanda ya gina a gurin da shi ba a bashi ba ya samu wani guri ya gina, za a ce temporary, illegal, a sa katafila a rushe. Su kuma su ba makansu takardu, ba makansu takardu, a ɗabi ekoki a ba ma mutum. Haka ake taya Abujan nan, nan wajen Fafe da tsakanin Fafe da Buhari da can yankin su shirya su wane ne shafa na ji an rabe, an rabe su. Su za su raba, su za su mallaka ma kansu takardu, da su da matansu da abokansu, a gina na ginawa, a sayar da na sayarwa. Shi talakan Najeriya bai da haƙƙi, bai da haƙƙi. Yar sana'ar da zai zo yi ma da ɗan mashin ɗinsa, 'yan bandit sun hana su zaman lafiya, sun kore su, sun kama na kamawa, sun kai su daji. 'Yar gonar ta rage an sayar, an tura yaro ya zo a caɓa ya ɗan samu ɗan abun da zai aika ma iyayensa 'yan gudun hijira a ƙasarsu. An kama mashinin an markaɗe, an kama mashinin an jefa a mota, shi an bi shi da duka, an bi shi da gora. Inna lillahi raji'un. Ran tashin alƙiyama akwai kallo ko? Akwai aiki, akwai aiki, akwai aiki. Mai talla an kama shi, an ƙwace kayan tallan, an farfasa, an farfasa. Mai doya ce, an tumatur ne, dan wane ne, a ba ma son ganin ka Abuja, tattara ka tafi garinku, garin su kuma zai zaunu ba. Ko kuma ko rabi dukiyar ƙasar kuna kallon su, su ba su da haƙƙi a dukiyar ƙasar. Baka san cewa da shugaban ƙasa da mafi ƙarshen talaka a Najeriya suna da haƙƙi daidai wa daida a wajen Allah akan dukiyar da ya ba su a Najeriya. Fin ƙarfi ne kawai sa wani ya samu, wani ba zai samu ba. Amma akwai ranar ƙin dillanci yana nan zuwa. Babu abun takaici irin wannan, a ce talaka shi ba a shirya masa komai ba, ba zai sarara ba, ba abun da ba a taimake shi ba, ba a bari kuma ya samu sarari ya taimaki kanshi ba. Yanzu a Najeriya me gwamnati ke matalaka? Asibiti, lantarki, ruwan sha, ana raba musu fulotai, ana gina musu gidaje. Ka je ƙasashen duniya ka ga yadda ake gina matalaka gida. Nan sai dai masu taimakon kai da kai, 'yan social media, Allah musu albarka, su hasko gidan wani talaka kamar zai mutu da yunwa, kaga jama'a sun kawo gudunmawa, an tara kuɗi, an gina masa gida, an saya masa abinci. Gashi nan muna gani ko ina. Allah musu albarka. Ba ku sai amun ba. Allah musu albarka. Duk wanda yake taimaka mai ƙaramin ƙarfi, wallahi in ka gan shi ka ce masa Allah masa albarka, kuma kai fatan kai ma Allah baka dama ka taimaka ma mai ƙaramin ƙarfi. Allah yana son wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar da wannan. Allah taimake mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.